Me ya kawo ka ma anguwan nan?
Malam, kaman yara garin.
Me ya kawo ka cikin anguwan nan? Anguwan ka ne?
Ji mana yare. Baby, riƙe mun wayan nan. Allah ka riƙe mun ita.
Kar fa ka yaga min rigan gado fa.
A ku ce wannan kana magana cikin wannan.
Me ya kawo ka anguwan nan? Ke ba ruwanki.
A je a zo da su yanzun nan. Me ya kai ku yin faɗa? Sarkin fada ya kawo min ƙaran ku yanzun nan.
Ranka ya daɗe, wannan ɗan wani anguwa ne ya zo cikin anguwanmu. Me ya haɗa Kirfi da Celedi da zai shigo garin anguwanmu hira?
Dakata mun Buba, an daɗe ana kawo min ƙararrakin ka cikin fadar nan. Allah ya saka ma ɗanmu da alheri, Uban Doman Kirfi PPS na mai girma gwamna. Shi yake ta ƙoƙari ya ga ya gyara wayannan matsalolin da suke faruwa a yankinmu. Ka zo nan kai kuma kai ne faɗa da wane, kai ne faɗa da wane. Irin wannan abin ka daina. Menene maraban Cele da Kirfin Sama da da ku zo kuna mana faɗa a cikin gari? Eh, irin wannan abin baya da amfani. Shi yasa yake so ya sasanta tsakaninmu. Na ja ma kunne na ƙarshe kenan. Idan ka sake haka sai na fitar da kai daga cikin ƙasata. Kwata-kwata na fitar da kai.
Ƙwarai kuwa Buba, he ka bar ƙasar nan ka sake.
Don haka yanzu ina so ku sasanta yanzun nan a cikin fada na.
Dan Allah anti ki haƙuri, ba dan sake ba. Dan Allah ki bashi haƙuri shi ma, ka haƙuri.
Ba damuwa, na gode.
Dan Allah. Mu dai ba abun da za mu ce, dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa PPS ɗin gwamna Ƙaura, Uban Doman Kirfi da yake haɗa kanmu a cikin wannan yankin saboda zaman lafiya.
An gaishe ka uban
Bana gane gari da iyayena. Kirfi gida birnin da nake kwana. Gani cikin dangi da masoyana. A yi mun alfarma in yabi yayana. Goga mai karya shirin arna. Gwanki mai